Ana tsammanin wuta a maƙera, sai aka same ta a masaƙa. Wato gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta sanya hannu ga wata tsohuwar yarjejeniya wacce ta halasta maɗigo, luwaɗi da kuma sauran munanan ayyuka na auren jinsi da sauransu. Ita wannan yarjejeniya da ake mata suna da Samoa Agreement an yi ta ne tun a shekara ta 2023 tsakanin ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU da kuma ƙasashen Afirka da kuma wasu ƙasashen Caribbean da kuma Pacific, wanda tun a wancan lokaci ƙasashen gaba ɗaya suka sa ƙafa suka shura wannan yarjejeniya, saboda wannan yarjejeniya ta ƙunshi halatta waɗannan munanan ayyuka kamar yadda aka lissafa. Jaridar Daily Trust ce dai ta fito da wannan mummunan labari, wanda ta sa shi a matsayin babban labarinta na safiyar yau, inda ta tabbatar da cewa tuni gwamnatin Najeriya ta riga ta sanya hannu saboda kuɗin da za ta samu wajen dala biliyan 150 saboda amincewa da ta yi da halasta waɗannan munanan ayyuka. Ita dai wannan yarjejeniya ta Samoa Agreement dama tun farko ta ƙunshi wani sharaɗi cewa dukkan ƙasashe masu tasowa da su amince su ba da 'yanci wa 'yan maɗigo da kuma masu luwaɗi da kuma masu sauya jinsi, su tabbatar cewa suna da cikakken 'yanci idan suna son su ci gaba da samun taimako daga ƙasashen da suka ci gaba. Ita dai wannan yarjejeniya an yi ta ne a ranar 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Amma tun a lokacin da aka yi wannan yarjejeniya, ƙasashe da dama suka sa ƙafa suka shure ta, musamman ƙasashen da suke da ƙarfi na addinin Musulunci da kuma addinin Kiristanci. To amma sai dai wani abin kaico, a ranar 1 ga watan wannan Yuni, wato a wannan Litinin da ta wuce kenan, sai ga shi ministan cigaban tattalin arzikin Najeriya, Alhaji Abubakar Atiku Bagudu, ya tabbatar da cewa Najeriya ta sanya hannu a kan wannan yarjejeniya wanda aka yi watsi da ita a baya a lokacin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta shirya wani taro a Abuja. Duk da dai masu magana da yawun ministan da jaridar ta tuntuɓe su sun tabbatar da cewa ita wannan yarjejeniya da gwamnatin ta sanya hannu a yanzu bata ƙunshi wancan ba da 'yanci wa 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo ba. To amma fa duk da haka 'yan Najeriya ba su daddara ba, saboda ita gwamnati a koda yaushe tana ba da kariya wa duk abubuwan da ta yi, ko da ko ta yi ba daidai ba ne. Sai ya sa tuni 'yan Najeriya suka fito suka fara yin ca gwamnatin Najeriya da yin Allah wadai da kuma suka kan wannan mataki da ta ɗauka. Wanda ya fara nuna yatsa wa gwamnatin tarayya a kan wannan sanya hannu da ta yi kuwa shine fitaccen lauyan nan na Lagos mai kare haƙƙin bil'adama kuma lauya masanin kundin tsarin mulkin Najeriya mai suna Sonnie Ekwowusi. A wata doguwar maƙala da ya wallafa, ya ce ya yi mamakin yadda hukumomin Najeriya suka amince su sanya hannu akan wannan ƙazantacciyar yarjejeniya duk da nuna musu illar da aka riƙa yi. Ya ce wasu sashi daga cikin wannan yarjejeniya ya ba da dama wa duk wani ɗan maɗigo ko kuma ɗan luwaɗi, zubar da ciki, masu cin zarafin ƙananan yara ta hanyar lalata da su, da su duka ci gaba da cin karensu babbaka. Ya ce kuma duk wannan ɗabi'u sun ci karo da kyawawan halaye da ɗabi'u na ƙasashen Afirka. Ya ce wannan babban barazana ne wa al'ummar Najeriya. Duka a cikin maƙalansa, lauyan ya yi mamakin cewa ta yaya aka yi tun a farko Najeriya ta sa ƙafa ta shure wannan yarjejeniya, amma daga bisani an lallaɓa kuma an zo an sanya hannu akan wannan ƙazantaccen yarjejeniya. Ya ce bayan Najeriya akwai ƙasashe 34 wanda suka haɗa da ƙasashen Afirka da Caribbean da kuma Pacific wanda suka sa ƙafa suka shure wannan doka, da suka haɗa da Jamhuriyar Benin, Senegal, Liberia, Botswana, Burundi, Jamaica, Mali, Rwanda, Tanzania, Uganda, Somalia, Namibia, Grenada, Eritrea, Malawi, Guinea-Bissau, Madagascar, Antigua and Barbuda, the Commonwealth of Bahamas, Afirka ta Tsakiya, Jamhuriyar Cuba, Jamhuriyar Dominica, Equatorial Guinea, Eswatini da sauran ƙasashe duka da ya lissafo su.
Ya ce kwata-kwata wannan yarjejeniya da Najeriya ta sanya hannu ba abin lamuncewa ba ne. Baya ga shi, ita ma Majalisar Koli ta Harkokin Addinin Musulunci, wato Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs, ta yi Allah wadai da wannan sanya hannu da Najeriya ta yi a kan wannan yarjejeniya, ta kuma ce ita ma sam hakan ba zai taɓa sabuwa ba. Abubakar Akande, wanda shine sakataren ƙungiyar, ya ce tun a watan Maris da ta gabata aka gayyace su don tattaunawa a kan wannan ƙuduri na wannan yarjejeniya. Ya ce an ba su wani kundi mai ɗauke da shafuka 403 wanda yake ɗauke da sashi guda 104 a ciki. Ya ce amma kuma a ƙungiyar bata ga inda aka ambaci maganan auren jinsi, maɗigo da sauransu ba. Ya ce saboda haka mu ba za mu taɓa amincewa da wannan yunƙuri ba, matsayinmu yana nan, ba za mu taɓa yin wani abun da zai jawo mana fushin Ubangiji ba. Tuni dai su ma sauran 'yan Najeriya suka ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan wannan yunƙuri na gwamnatin Najeriya, musamman lura da cewa gwamnatoci a baya duka sun sa kafa sun shure, tun daga gwamnatin Olusegun Obasanjo ake yi wa Najeriya tayin wannan ƙuduri, aka zo gwamnatin Umar Musa Yar'adua, zuwa ga gwamnatin Jonathan, Buhari, duka kowace gwamnati ta sa kafa ta shure, sai kuma wannan gwamnati a ta bayan gida tana yunƙurin ƙaƙabawa Najeriya wannan ƙazantacciyar yunƙuri. Kuma abin da ya fi bawa mamaki wa wasu daga cikin 'yan Najeriya, wannan gwamnati da ake ganin ita ce gwamnati wacce take da shugaba musulmi tare da mataimaki musulmi, wato gwamnatin Muslim Muslim ticket, a wannan gwamnati ne da a samu wannan baraka. Hakan ya sa ma wasu daga cikin musulmai da ma wasu wanda ba musulman ba, musamman a shafin Twitter, suke ta tofa albarkacin bakin su, suke ta izgili ma Muslim Muslim ticket, kamar yadda wannan DRS Jessica a Twitter take cewa gwamnatin Muslim Muslim ta sanya hannu kan halasta auren jinsi, abin da gwamnatin Jonathan ta ƙi amincewa. Shi mutum ne mai addini, yanzu ya tabbata kenan auren jinsi ba laifi ba ne a Najeriya. Shi kuwa Abba Musa cewa yake dukkanin limamai da kuma fastoci ya kamata su tashi a tsaye su yaƙi wannan yarjejeniya da ta halatta auren jinsi a Najeriya da kuma Afirka a masallatayyansu da kuma coci-cocinsu. Wannan yana da mummunan tasiri wa tarbiyyarmu da kuma al'adarmu. Ya kamata mu kare mutuncinmu, al'adarmu da kuma tarbiyyarmu. Muna kira ga hukumomi da su soke wannan mataki da suka ɗauka da tun wuri. Shi kuma Al'amin ya ce duk wani malami a arewacin Najeriya da ya karɓi kuɗi ya ɓuya da sunan yana tallata Muslim Muslim ticket ya kamata ya ji kunya. Ya ce ga shi Najeriya tana ƙoƙarin halasta auren jinsi, duk waɗannan malaman 'yan siyasan sun yi shiru, ba sa cewa komai a kai. Ba sai an faɗa maka cewa sun riga sun sai da 'yancinsu ba ne. Haka dai 'yan Najeriya ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, wasu ma cewa suke ita wannan gwamnati in dai abin da za samu kuɗi za ta iya yin komai. To ku menene za ku ra'ayi akan wannan batu?